Duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
Mayaki ne. Gashi nan shine da kanshi, in ka gan shi kar ka bi shi. Zaki a cikin dawa ba mai farauto shi.
Kai, wace matsala ka zo min da ita jiya?
Cewa ne mamata tana asibiti za a yi mata aiki.
Nawa na baka?
100,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai godiya.
Saura kuma me?
We shall clean all the evidence.
All right.
Ka yi jan wuya ka huta mai gida.
Anya yarinyar nan ba CID ba ce aka turo ta ta aiki a kaina?
A'a. Na fi tunanin irin barayin nan na 'yan yawo masu raɓa manyan mutane domin su kwashe musu kuɗaɗe ta account. Ba ka gani attempting ɗinta direct kan kwamfutan ka ta yi?
Kuma ba badakala ta tsakanina da honorable ta zo ta bincika ba? Shine ta yi ƙoƙarin shiga jikin jikina domin ta samu vital information?
Sai godiya.
Sai godiya.
Hajiya, ina zuwa.
To. Kin ga, wallahi wannan kukan da kike yi ko babu abin da zai haddasa miki illa ya dawo miki da ciwon ki ɗanyen shakwaf. Ki duba ki ga irin wahalar da muka ci. Yanzu yarinyar nan kanwaki tana can ta tafi Kano. Tana can duk tana fafutukar yadda za a ga inda yarinyar nan take. Ke kuma kin zauna kina ta fama rusa kuka. Wannan yarinya ba ƙaramin kuskure ta yi ba.
Kuma ba kuskure ba ne, ita bata san ta yi kuskure ba.
To ya kike so a yi? Za ki je ki tona yar uwarki asiri ne? Ai ba zai yiwu ba. Wallahi idan baki shiru kika bar wannan magana ba, wallahi kin san mijinki ba zai ƙyale Bobi ba. Kuma wallahi sanadiyar mutuwan aurenki kenan. Sanda zuwa, sanda zuwa, zo ki zauna. Sannu 'yata.
Zan yi rubutu in baki. Ki tafi da shi duk inda kika san, tun daga ƙofar gida har zuwa inda suka taka a cikin kiyayyafa. Insha Allah kina zo ne zaki ga Allah kasu za a kama su. Tun ban taba jin kunya a wannan harka ba.
Malam, ka sadaka.
To har da sadaka haka? A'a, to madalla. To madalla. Jamila, ka koma ciki ki zauna. Zan yi wannan rubutun yanzu a baki wanki. Ki je ki aikata abin da na gaya miki. Kuma wallahi da sani kowanne sai Allah tona ma asiri. Ban taɓa yin wannan laƙan nawa na ji kunya ba. Kuma Allah bai taɓa kunyata ni ba tun da nake. Tun ban ce na yi. Ki je ki zauna. Da wallahi da suke su mutu ma sai sun mutu wallahi. Dan ni mutu ba kawai bace a waje na. Eh, wallahi ɗaukar rai ba kawai ba ne, domin kwanan sa ne ya ƙare duk wanda ya mutu.
To.
Allah sauke. Allah sauke.
Yanzu wannan kukan ba za ki daina yin shi ba?
Zan yi wannan kukan.
To mu ma ai mun riga mun rasa namu tuntuni, kuma haƙuri muka yi, addu'a kawai za ki dinga musu. Ban jin daɗi wallahi.
Zan tafi in bar miki yarinyar na a hannunki. Saboda uwarta ta ce ko in koma da ita in bar ta a wurinki.
To ai daidai ma kenan.
Allah ya ji kanta.
Farida.
Ki haƙuri.
Farida, ni zan tafi in baki a nan.
Kaman ya ban gane za ki tafi ki bani a gurinta ba.
Mamanki ta ce in tafi in baki gurin ta, kar in koma da ke.
A'a, wallahi ni ba za ki je ki bani gurin wannan ba.
Ni ce wata haika ce wata muguwar haja? To ko ki so ko ki so, nan ne wurin zaman ki.
Ni wallahi tallahi ba za ki bani a nan ba.
Ki haƙuri, ba wani abu ba ne, ni ma dan dai saboda rasuwan nan ne.
Wayo Allah na. To ki bani kuɗi na.
To ai mamanki ta ce in tafi mata da shi, kar in ban miki kuɗin nan a hannunki, in kai mata ne.
A to an zo gurin. Har nawa ne kuɗin nata? Ya kamata ki bata kuɗin ta.
1,500.
To ai haka muka yi da mahaifiyarta, ta ce in tafi mata da kuɗin nan, kar in ban mata su a hannunta.
Amma kin san yanda kika kawo ta nan, za a ƙoƙari ne a tattala sai a hada da su gaba ɗaya ko?
Na yi amfani da kuɗin ne shi ya sanya.
Ke to ai ban gane ba ne, amma za ki kawo min wani abu daga ciki. To Ubangiji Allah ya ji kan rai, Allah ya ji kanta, Allah ya tsare. Ke kuma har da gaya min wata ko ni da ke ne. Hey.
Masu faɗa masu wanda baya sallah ba shi da tarbiyya, kai karatun allo kamar baya karatun boko, wanda baya girmama manya, wannan ba shi da kunya, wanda bai taka ba cikin rawa ta gane shi, wacce ba ta da iPhone, ba ta da mai mota, ba ta da mai ba ta kuɗi kenan in za ta yi birthday, wacce ba ta da gashi mai fari na kanti, wannan ba ta da kunya, ita ce mai zagin manya, wanda ba su da aiki sai aikin gulma, san ba su da tsari, kuce da su su bari in sun ki kusa, wanda ba sa kyauta kuma ba sa sadaka, ba sa jin kunya su ƙarya a gaban yaran su, wanda bai zumunci sai dai na aminci, wanda bai ganin kimar mu bar mu da su daga yau mu, wanda bai juya ba bai ɗaga hannu ba, in babanmu ya dawo ba za mu bashi ruwan Zamzam ba, wacce ba ta so na na fata da Allah, wanda bai mulki gidan harkalla na gane, wacce ba ta ba kuma ba ta taka ba, Allah ka ba wa mijinta kuɗi ya zubo wasu matan uku, wai wannan kayan ka ji wai na gani waye shi yaron tana baro a ba ne na gidan harkalla, mai ranar tasu ce ku kira mana teku, wai ya na ga kama sai ko kana bara kake tsoro ne, to ai baya nan kuma yana nan sisko da daɗi ne a duniya ne gidan kana a duniya ne gidan harkalla, a duniya ne gidan kana a duniya ne gidan harkalla, muna baje ta gidan kana muke rabawa gidan harkalla.
Ni a duniya wani lamarin na ban tsoro. A duniya, a duniya ne, a duniya. Wasu na har kalla amma kamar ba sa tsoro. Wasu jin daɗi, waɗansu na faman roƙo. A duniya, a duniya ne, a duniya. Ni a duniya wani abin ban gane ba. Wasu na fama, wasu ba su san wannan ba. Wasu na da hali amma cuta ba su daina ba. A duniya ne, duniya. Gidan harƙalla, ga gidan harƙalla. Gidan harƙalla, ga gidan harƙalla. Gidan harƙalla. Kula da kanka ganar giwar kan maganar baka gane ba. Zuma jimi abincin yara ko manya-manya sai sun lura. Gana gari gara da gararwa wata maganar ka sanya hawaye. A duniya, a duniya ne.
Wallahi wata magana ce nake so in yi da ke.
Ina jin.
Amma dai gaskiya ina so ki mun alƙawarin ba wanda zai ji maganan nan.
Habawa zai zan gaya mawa aminiyata.
Gaskiya ni kwata-kwata zaman kanan nan ce bata yi mun ba. Ba kya ganin yadda muke rayuwa?
Ni wallahi ji nake ma kamar in koma ƙauye.
Ni dai zaman kanan nan te mun gurin kwanciya ne bai mun ba. Saboda kanan nan na ga alamun za a samu kuɗi. Gwaggwa ta sai mun kayan gado.
To ai ku ba iya bara kuka tsaya ba shi yasa.
To waye zai tsaya iya bara, iya bara? Ai in iya bara muka tsaya ba za mu samu komai ba. Ina jin daɗin Kano. Kin ga kwanciya ta.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo.
Yanzu a haka zan shekara a irin wannan yanayin, a irin wannan rayuwar da ɗanyen hukuncin. A haka har zan shekara, sannan in tara kuɗin da har zan je in yi wa kaina kayan ɗaki. Ai kuwa har in dai har sai na shekara a cikin wannan yanayin, to na gwammace wa in mutu ba tare da na yi aure ba. A ce a nan za ka dinga kwanciya, a nan za ka dinga neman kuɗi kana bara, kana roƙon mutane kuɗi, a yayin da su kuma suke farautar ka, suke farautar rayuwarka. Wannan ita ce rayuwa? Wanne irin so ne uwa take yi wa ‘yarta da har za ta ɗauki ‘yarta ta kawo ta irin wannan gurin domin neman kuɗi? Wannan wane irin neman kuɗi ne? Yanzu a haka zan yi rayuwata, a haka zan shekara, a irin wannan yanayin?
A duniya ne waɗansu tausayi, a duniya ne waɗansu
Sam bara ba ta dace da ‘ya mace ba. Ina a matsayina na ‘ya mace, in kalli namiji, in roƙe shi kuɗi, in ce don Allah ka bani kuɗi. Sam wannan rayuwar ba ta dace da ni ba. Ba zan iya ba. Ya zama dole in nemi mafita. Ba zan iya dawwama cikin wannan rayuwar ba.
Yanayi na cikin rayuwa da faɗi, amma cikin ta yawan nazari da girma, da alkawar ka ga yaro ya zama babba, da ba'a da ba'a da bar ba'a da barbariya.
Dole ne in bar gurin nan. Ba zan iya zama a nan ba. Dole sai na bar gurin nan.
Ni a duniya wani lamarin na ban tsoro. A duniya, a duniya ne, a duniya. Wasu na har kalla amma kamar ba sa tsoro. Wasu jin daɗi, waɗansu na faman roƙo. A duniya.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ana samun su kullum daga safe zuwa yamma. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma daukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwar ku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
Sunana Abdullahi Yunus daga cibiyar magani na Kashful Alil, wanda ake mata take da mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Kashful Alil ta shirya magunguna na musamman domin magance matsaloli da suka shafi al'umma da izinin Allah. Rikicewar al'ada, matsaloli da ke damun mata ɓangaren rashin haihuwa, aikata istimna'i, waɗanda suke wasa da gabansu cikin maza da mata yana haifar da rashin haihuwa tare da manyan matsaloli masu yawan gaske. Matsalar rashin haihuwa, low sperm count wato infertility, muna ba da magani kuma ana dacewa da izinin Allah. Kamar matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes, duk muna ba da magani. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali da rashin ƙarfi wato sur'atul qadhaf, muna ba da magani akan waɗannan matsaloli. Ina masu fama da diabetic, ciwon siga tare da hawan jini da matsalar ciwon koda tare da ciwon hanta, muna ba da magani. Ma'aikatar Kashful Alil sun kware wajen haɗa magani cikin ilimi, bincike tare da nazari akai. Ga duk masu buƙatar waɗannan magunguna, a ko'ina kake a faɗin duniya za mu tura muku magani har zuwa inda kuke. Za ku iya kiran waɗannan nambobi a duk inda kuke a faɗin duniya, ko kuma ku ɗauki waɗannan nambobinmu domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi gefen masallacin Yarbawa, ko kuma a sabon lamba daidai inda ake gyaran fata Majema, ko kuma a babban birnin Kano da ke ƙarshen titin Zoo Road, Outpost Police Station, tsohuwar tasha. Sai kun zo.
A daidai wannan lokaci nake ganin ya dace a cikin wannan gida mu ɗauko wacce muka taru a cikin wannan gida domin ta, wato yarinyar da za mu gabatar wa da birthday a cikin wannan gida a rana irin ta yau. Wacce kuka fi sani da suna, ba ku tafa mun ba ita ku. Sai ne da ta cikin wannan gida.
A duniya ma da kai ba za yi kamar mu ba. Mu ba faɗakarwa muke ba mun yi dan samun mu ba. Muna bin tsari ga nasara na kuma muna da yin gaba. A duniya yanzu mun faɗa mai san ba za mu baci ba.
Jiya lady da kai maza da kai jiya lady. Jiya lady, jiya lady. Jiya lady, jiya lady.
Wanda baya so ka ba za ka bi shi ba. Gode Allah a duniya mu kai mai mu ci gaba.
Mu kama bana duniya ba za mu faɗi ba. Mu san da cewa komai yana da lokaci, mai haƙuri ba zai tozarta ba. A duniya, a duniya, a duniya, a duniya, a duniya. Mu wahala mun bar ta baya, gare mu ba mu fargaba.
A duniya komai nake so na samu a rayuwata. Mai godiya na rabu sarki domin ni ya mani gata. Na yi riko da shi domin haka ne ya saka na masarata.
Allah ya biya ka aka ƙara biyo min ta baya.
Saboda me? Saboda me?
Ba ka gane ba.
Da shugaba annabi na yi rabon sallar sabon saka.
A duniya ne ake yawan dubaru domin a samu duka nasara ne.
Da rabana, da rabana, da rabana, da rabana.
Da rabana din mai nema ba zai rashi ba.
A duniya yanzu mun fice, mu zama wani da rabana, in dai ba za a yi ina faɗin ba za a yi ba da yan ba.
To wallahi kamar a gaban sa kuka yi.
Aisha, Aisha. Sai gobe. Wanda ya sai gobe, gobe kina zuwa wuf to faɗo.
Hello? Ina fa ƙofar sukin naku. Kin ga ai zama a guri ɗaya kai ta jira ba mutum. Shi sauri ki fito.
Malam, me kake a ƙofar gidan nan?
Kamar ya me nake tsaye a ƙofar gidan nan? Ya da iriya wannan tambayar. Budurwa ta ce a gidan na tuwo zan ci.
To mu muna da wani tsari a gidan nan.
Tsari kuma? Ok. To telo mun tsarin naku in ji in yayi daidai da nawa tsarin.
Duk wanda yake neman auren ƙanwarmu, muna da baba da zai je ya same shi. Ba ka zo ƙofar gida kai tsaye ba.
Ka ga Allah, ta ce mun asawanta ya zuba. Wurin kuma waza ne?
Ko ma me ta ce ma shi za ka je ka sai ku yi magana da shi.
Ka ga ware to. Ke waye wancan mai dogon gemun?
Yayana ne.
Ya zo siyo wasu sili tambayoyi yake temun. Shi ja kunnen ya ƙare man irin haka sai an badalinsa.
Ka yi haƙuri, ba ma zai ƙara faruwa ba, kaji?
To yana ta ce wai sai na je wajen wani baban ku, ba kin ce min a sawanki na dare ya zuba ba?
Eh, ya rasu. Shi fa wajen baban nan da zaka je akan maganan auren mu ne.
Eh to, wai ka a ce ranar ka ta farko ka fara da more yaya. Yanzu gaya mun ya ake zancen nan. Ni kwai kin ce in zo zance gidanku, to na zo, ya ake zance? Wannan shine ni first time ɗina na zuwa soyayya ko wane, to ba na ɓata lokaci a yarkan nan.
To yanzu baka ji daɗi da ka ganni ba?
Ah, kwai ni na ji kina barge ni, ni wani gane zan ko an ji daɗi ko wane, kwai dai ni kina barge ni. Kwai ni ba na son da harkar kawai iya ne, kin gane?
Kar ka wani damu fa, abin da zai faru.
Yauwa.
Wallahi gaskiya kenan, wallahi tallahi ranka ya daɗe, ban san komai a kai ba. Wayo Allah, na shiga uku, na lalace, la ilaha illallah.
Ka gaya mana gaskiya.
Wallahi ban san komai ba, wallahi Allah ban san komai ba.
Kai?
Ni dai kawai abin da na sani, wallahi kawai a shagon mu ina zaren kuɗi in an ajiye. Allah ya Allah ta annabi Allah bai karɓa min asiri.
To kuma kuɗin da aka samu a wajen ka ba?
Wallahi ban zara, eh ina zara, wayo Allah, ina zara, ina zara.
Kai ka shiga gidan da bindiga ko?
Wallahi ni ban taɓa riƙe bindiga ba. Wallahi. La Allah ta annabi oga. Oga. Wani ba dan fashi ba ne, dan Allah ta annabi oga. Dan Allah ta annabi karɓa min asiri, ni ba dan fashi ba ne oga. Wallahi ban taɓa ba, wallahi ban taɓa ba.
Ka gaya mana gaskiya.
Wallahi ban taɓa riƙe bindiga.
Amuroba ne kai.
Wallahi dan Allah.
Hello, Alhaji.
DCO ne daga nan Area Command. Mun kama ɗaya daga cikin 'yan fashinka. Don haka muna buƙatar ganin ka Area Command.
Wallahi ban san komai ba. Wallahi Allah ban san komai ba. Ni dai kawai abin da na sani, wallahi kawai a shagon mu ina zaren kuɗi in an ajiye. Allah ya.
To ka lafiya. Ta kawo ka lafiya.
Ta kare ka lafiya.
Ina ne aka shirya mana inda za mu je mu sai kayan doki?
Shagon Alhaji Abba mai kayan dawakai, kasuwar Kurmi.
Allah ya taimake ka. Shagon Alhaji Gamba za mu je.
Shagon Alhaji Abba za mu tafi.
Ni ma inda na faɗa yana da garanti.
Inda na faɗa can za a tafi.
Ranka ya daɗe. In dai ba a samu abin da kake so ba, na yadda ai mun bulala 100.
Allah ya baka yawan nasara. Ni a yi mun bulala 1000 da wannan martake kiyas.
Mu je ku kai mu.
Gaba salamun baya salamun, ta kare ka lafiya.
Nan bai yi ba, a kai mu wani gurin.
Ta kawo ka lafiya. Na ƙara ma lafiya.
Allah shi taimake ka.
Zaman ka lafiya.
Gaskiya maji daɗi, ka saka mu a cikin farin ciki. Ai ba ni ba, duk wani basarake da aka kawo shi nan gurin zai kasance a cikin farin ciki kamar yadda na kasance. Ina da buƙatar waccan takofin 'yan Saudiya, a bani waccan alkyabbar 'yan Morocco.
Allah ya taimake ka. A bani damar cika alƙawarin da Badde i ɗauka, idan ni ba a samu a ɓangare na wane mabulala 100.
Idan muka ce ka yi haƙuri saboda farin cikin da muke ciki, bai fi ba? Ai inda rabbana.
Ba wala.
Nema Alhaji Abba mai kayan doki don biyan buƙatunku. Farin cikin ku shine burinmu.
A duniya mun haɗa kai ba za yiwo kamar mu ba, mu ma faɗakarwa muke yi ba min yo don san ranmu ba. Muna bin tsari ga nasara na bin mu muna ta yin gaba. A duniya yanzu mun faɗa mai san mu ba za mu bar shi ba.
Duk mai haƙuri da addu'a wata ran zai riski ci gaba.
A kan
Kamfaninmu na Dala Ventures Limited mun kawo muku atamfofi na gani na faɗa.
Da yadika na gani na faɗa.
Muna da yadi na Europe. Muna kan titin Isa Kaitarat Corporate Plaza Ka nemi mu akan shagunan mu 17, 18, 19, 20, 21.
da ke garin Kaduna.
Mu naku ne.
Mun san da cewa komai yana da lokaci, mai haƙuri ba zai yi tozarta ba. A duniya, a duniya, a duniya. A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu. A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu babu lafiya da.